Kwana ukun nan na yi gaba ɗaya aka halaka su.
وقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Zalika wa'dun gairu makazub. Alƙawalin da ba ƙarya, kwana 3 za a gama da ku. Ku je duk yadda za ku yi ta kwana 3. Wai sai suka hito tawaye, aka samu 'yan iska guda 9 na gari. 'Yan iska gan ɗin 'yan iskan na gari su 9 ne, ba sai ka ja ba wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihuna.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Mabannata ne, su ne 'yan daba, su ne 'yan iska na garin. Suka tattaru da waɗancan biyun da wasu 7 suka tattaru suka ce tunda Annabi Salihu ya ce za a kashe mu, wallahi sai an kashe mu. Da haka yanzu ya kamata a yi ragas, mu je mu gama da shi, in azabar ta zo ta gama da mu. In gaskiya yake yi to mu fara kai shi kafin mu kai kanmu. In ko ƙarya yake, in muka kashe shi ma mun gama da banza. Ka ji tawili. Suna tahowa sai Allah ta'ala kafin kwana ukun yayi, bai alƙawarin halaka su ba, amma kafin ukun sai ya makantar da su. Sai ya sa fuskokin suka yi ja, washe gari suka yi baki, washe gari haka dai har rana ta uku sai Allah ya halaka su. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Amma fa shikenan Annabi Salihu ya juya baya ya ƙyale su, yayi banza da su. Tawalla anhum ya ce ya qaumi, kai jama'a, laqad ablagtukum risalata rabbi, ni dai na riga na isan maku saƙon ubangiji na, wa nasatu lakum, ni duk nasihar da ake yi duniyar nan na maku, walakin la tuhibbuna nasihin, amma ku yan iska ne ba ku san masu wa'azi, ba ku kaunan masu nasiha, ba ku kaunan masu wa'azi. A in ba dan iska ba waye mai san mai wa'azi? Annabi Allah ya ce ku ba ku san masu nasiha ko? To ni na yi nasiha na gama shikenan. Kila wani ya ce ah, to bayan sun mutu yake gaya masu wannan magana. A ai manzo Allah bayan yan Badar sun mutu, kafiran Badar, ya zo ya same su an rufe su a abin nan, ya ce to mutanen Badar, yaya me kuka taras, ya me kuka gano? Sahabbai suna mamaki, sai ya ce wallahi ba ku fi su ji na ba, wannan maganar da nake suna ji na, haka su ma mutanen Sale suna ji. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Masu ɗauka da suke awa ɗaya sai su yi haƙuri, yau ma mun ɗan wuce awa ɗaran, amma dai mun kai gaba insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. An shema suka yi na ga kama an ja. To bayan kun janye? To ja ku kai fa. Ka gama ko? Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. ‘Yan uwa masu albarka, mahalarta wannan babban masallaci namu na Juma'a da ke nan Damsawo, Jimeta, Yola North. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratu Al-A'raf, Sura ta 39 a wajen saukarwa, wadda kuma ita ce Sura ta 7 a jeren giyar mushafin Alƙur'ani. Yau na jin za mu yi karatu na 12 a Suratu Al'araf. Na ce 12 ba ina nufin duka na nan ba, hada na bara guda 3, na bana kuma guda nawa? 9 kenan. Wanda yau mun kai azumi na 11, azumi na hijira 1445, wanda kuma shine azumi na shekarar miladiyya a dubu biyu da nawa ne? 24. 2024, 2024 idan ta inganta.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wasu takaddu a hannuna waɗanda ya kamata mu ba su haƙƙinsu. A mai takarda na farko ya ce, Malam, muna so a ja hankalinmu mu matasa game da kallon bal da azumi. Wasu ma ko tarawihi ba sa zuwa ko tafsiri. To tunda ba su zuwa nan kuma in na ja hankalin kuma nawa na ja? Na? Hankalin wa zan ja to? Suna can wajen kallon ƙwallon, ba tarawihi ba tafsiri. Wala saddaka wala sallatu. In na ja hankalinsu kawai in makan mu faɗa a banza. Ko wanda ya rubuto takardar zai kai masu? Na zai kai masu karatun su ji? To yana da kyau. In yana cikin su ya kai masu karatun ko ya ƙoƙari ya ja hankalinsu yadda za su ji, ko kuma kila ya jawo ɗaya yau saboda ya ƙoƙari ya saurara ya ji. Ba shakka ɗan uwa, su lokuta masu tsada cin moriyarsu ake yi. Ka gaya wa abokanka masu zuwa kallon bal, wanda kallon bal ɗin nan har an gane mu, an gane matasanmu shekara da shekaru, sai ka ga sai da azumi ake sanya wasu bol ɗin. Sai ka ga lokuta masu tsada ana ci ana kallon bal, a taho a cika titi da gaddama. Dama babban wani iya shege na bol shine ba a gaddamar ta sai da waɗanda aka kalla tare. Sai kun zauna kun yi kallon tare sannan ku yi gaddama. Wanda bai kalla ba shi ba a gaddama ƙwallo da shi. Amma idan ka kalla na kalla, sai a taho ana shegewa ne. Ka ga yadda ya zura mai ita, ce ka wallahi na gani, ai na kaza kaza kaza. Duk sai a cika titi da hayaniya, kuma ka kalla na kalla. Da baka kalla ba ba za mu yi gaddama. Da na tsoma baki ya cike da Allah kai da ba maka gani ba. Shikenan sai a shi. To kaga wannan yana nuna cewa wato akwai rashin sanin ciwon kai, akwai rashin sanin darajar lokaci. Don haka ya kamata gaskiya a kiyaye su lokuta masu tsada, girmama su kaɗai girmama Allah ne, ko ba haka ba? Sha'irar lahi ne. Me matsayin girmama su, alaramma?
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ta'ala ya ce waɗannan manya-manyan al'amurra na addini, wallahi girmama su, wannan yana nuna kana da tsoron Allah a zucinka in kana girmamawa. Yanzu a ce Ramadan ya zo, kai ka buge a kallon ƙwallo, ka gaya min yadda za ka gamsar da mala'ika mai rubuta aikinka cewa kai kana ganin darajar Ramadan. Gaya min yadda za ka gamsar da shi. Za ka iya? Ba za ka iya ba. Saboda haka girmama ganin darajar duk abu mai girma a addini, Allah ya ce wannan tsoron Allah ne. Ya zama kana ganin darajar abu mai girma a addini, abu mai daraja a addini. Da haka jama'a gaskiya wajibi ne a kiyaye, kuma musamman matasa ɗin, kamar yadda shi mai tambaya ya yi magana ya ce matasa. Sai kuma wannan ya ce bayan sallama da addu'a Allah ya karɓa. Ya ce addu'ar shan ruwa bayan an sha ake yi ko kuma? To da ka kawo kowace ce sai mu gaya maka sadda ake yin ta. Domin addu'ar shan ruwa ba ɗaya ba ce. Akwai wadda kafin a sha ake yi, akwai wadda sai an sha ake yi, akwai wadda ma sai an ƙoshi ake yi. Ka gane? Kowace da fagenta, ko ba haka ba? Yawwa, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Wannan ba sai ka ƙoshi ba, da ka ɗan yi wani abu kai ko ma baka ci komai ba kana iya yi, domin da zarar rana ta faɗi manzo Allah ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Kawai ka sha ruwa, ita zaka iya yin ta. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Amma dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, wannan sai an sha ruwa ake yi don gudun kakkai ƙarya. Domin baka sha ruwa ba sai ka zo kana cewa kishi ya tafi, da gaske ya tafi? Jijiyoyi sun miƙe, da gaske sun miƙe? Kana da cikin wahalar tun da baka sha ruwa ba. To kuma ya zaka wada haka? Wa thabata al-ajru, lada ta tabbata, kai kuma baka sha ruwan ba. To saboda kaga ita wannan ita kuma sai an sha ruwa sannan ake yin ta. Akwai ta buƙatar ka, ka roƙi buƙatar ka, ita ma ba sai an sha ba, ita ko baka sha ba kana iya yi ita ma. Dama akwai wata buƙata wadda ka ƙosa ka roƙa, kana jin ladan ya fara kiran sallah, Kai baka ci komai ba sai ka daga hannu, Allah Allah addu'an nan dai, Allah Allah amin amin, Allah amin amin. Yadda wata ke neman mai kai ta haji da umra duk shekara, Allah ina neman nima wadda za ta kai ni, Allah ka haɗa ni da wadda za ta auren ta kai ni, in shi ne bukatarka. Tunda mun samu wani cikin dattijai ya ce ba komai da ta yi, kai ma kaga kila ba komai, kai ma ka nemi irin wannan. An gane? Saboda haka dai addu'o'in kala-kala ne. Yanzu ka ji kala uku da fagensu daban-daban. Sauran in ka kawo wata sai mu gaya ma yaushe ake yin ta. Malam, me hukuncin cewa sallallahu alaihi wasallam a sallah, musamman a sallar wutiri, idan liman yana addu'a? Wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin wasu ba sa bambance sallar nafila da sallar farali. An gane? Alhali suna da bambanci. Me bambancin su? Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sallarsa ta nafila yakan yi sallah da salon cewa duk inda ya wuce da wurin sujada ya yi, in ya wuce da wurin neman tsari ya nemi tsari, in ya wuce da wurin neman aljanna ya nema, in ya wuce da inda aya take faɗa azaba ya nemi tsari da ita. Wannan salon akan yi sallan nafila da ita. Saboda haka kaga kenan a nafila an idan har za ka yi wannan abubuwan, idan har za ka roƙi Allah, idan har za ka yi zikirin Allah a cikin nafila, idan har za ka nemi tsari, idan har za ka roƙi falala, to duk waɗannan me ya kai maka salatin annabi? Wai ba ku bani amsa ba, ku san darajar salatin annabi ba. Ya fa kamata tun yanzu kun fara salatin annabi, domin tun yanzu mun shiga daren juma'a. Shi yasa wannan tambayar ta ma zo a gaba. Yanzu idan ana nafila za ka ji an ce menene fasuhukan li ashabi sa'ir, ka ce Allahumma najjina minas sa'ir. Ka ji an ce fi illiyin, ce Allahumma ja'alna fi illiyin. Ko ba haka ba? Amma kuma a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kasa ce masa sallallahu alaihi wasallam, to kai ko kai wani irin mutum ne kai? Ko ka san cewa duk wata addu'a ka da zikirinka salatin annabi ya fita? Eh? Ka san haka? Duk wata addu'a da zikirinka salatin annabi ya fita. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin irin wannan sallah, ba wai baya yi ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim da lamba ta 772. Huzaifa ya ce, na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu a wani dare, manzo Allah ya buɗe surar Baƙara yana ta yi. Ya ce ana sallah sai na yi tunanin to manzo Allah yau sai an yi aya 100 sannan a duka. Da ya ɗarin sai ya tazarci. Sai da ya gama Baƙara, an gane, sannan ya duka. Haka aka yi ta tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama Nisa'i, ya karance ta, ya kama Ali Imrana, ya karance ta, kuma yana karatu daki-daki. Ba wai zururu yake tafiya ba, ba karatun zuƙu ba, ba haka yake ba. Sai ya ce maka, idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha. In ya zo ayar da akwai tasbihi a cikinta sai yayi. Sai yayi. Idan ya zo kuma wurin da akwai tambaya, wa iza sa'alaka ibadi misali anni fa inni qaribun, sai ce Allahumma as'aluka fa innaka qaribun li as'aluka kaza wa kaza. In ya zo inda ake da tambaya sai ya tambaya. In ya zo gurin neman tsari sai ya tsaya ya nemi tsari. A haka ya riƙa yi har yayi ruku'i. To ko ba mu ƙara shi hadisin ba, kaji iya nan ko? To tasbihi da zikiri da addu'a da kaza da neman tsari, wallahi duk ba su yi kamar salatin annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa muka ce ba su yi kamar salatin annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Saboda wani mutum ai ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa in ya zo addu'a wane kaso zai ware wa salatin annabi? Ka san akwai kasassaɓa, ka zo za ka roƙi Allah baka koɗa masa annabinsa ba kafin ka yi roƙon. Kawai haka nan ka shiga roƙon Allah baka kambama manzan Allah ba, Baka yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma sahabbai sun san manzo Allah ya ga wani kawai ya zo ya kama addu'a, manzo Allah ya ce kai, wannan sarkin gaugawa ne, ya yi gaugawa, ba yaban Allah ba salata annabi. To shine sai wani ya garzayo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullah, kam aj'alu laka min salati, me zan sanya maka na salati na a gare ka idan na zo zan abin nan? Wanda wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi da lamba ta 2457. Asalin hadisin, sahaban da ya ruwaito hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan dare kashi biyu nasa ya tsala, manzo Allah yakan miƙe ya ce ya ku mutane, wallahi ku ambaci Allah, ya ku mutane ku yi zikirin Allah, ya ku mutane ku tashi ku tuna Allah. Manzo Allah sai ya ci gaba da cewa ya ku mutane, mai girgiza fa ta zo, mai karkada mutane fa ta zo, mutuwa ta zo da bala'in da ke cikinta, mutuwa ta zo da abin da ke cikinta. Ubayyu marwayacin hadisin sai ya ce, sai na ce ya manzo Allah, to ni fa wata ran da ya ji manzo Allah da daddare ya zo ya yi wannan yekuwar, sai ya ce manzo Allah ni ina yawan maka salati fa. Wato yana so ya faɗi shi inda zai sha. Ya ce manzo Allah ina yawan maka salati, amma ina so yanzu a gyaro ta. Salati na in na tashi zan yi addu'a, wani percentage zan bashi? Idan zan yi addu'a ta minti 10, salatin da zan maka, shi kuma ya ɗauki wani kasan. Sai manzo Allah ya ce yadda ka ga dama, yadda ka ga dama. Sai Ubayyu yake ya ce in kasa huɗu na lokacin addu'a in baka kashi ɗaya. Ma'ana idan zai yi addu'a ta minti 20, to sai ya tsaya ya yi salatin annabi na minti 5. Sai manzo Allah ya ce yadda ka ga dama, amma in ka ƙara ya fiye maka. In ka ƙara me? Salati. In ka ƙara wa annabi salati ya wuce kaso 1 cikin 4, to ya fiye maka. Sai ce to shikenan manzo Allah, zan yi rabi salati rabi addu'a. Ma'ana idan addu'a ta minti 20 za ka yi, sai kai minti 10 kama annabi salati. Haka ya yi manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce yadda ne ka ga dama, amma in ka ƙara alherinka ne. Kaga ana so a yi ta ƙarawa ko? Sai sahabin ya ce to manzo Allah na ji, ni idan na tashi gaba ɗaya kai zan ta masalati, kawai zan kasa yin addu'a sai dai in ta maka salati. Sai manzo Allah ya ce idan tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk. Yace kai ai kuwa kenan za a isan maka damuwarka, damuwarka za a isan maka ita, a kare maka, sannan kuma duk zunubinka za a yafi. To amma kuma a zo dan ana sallar nafila ka kasa yi wa manzo Allah salati. To amma kuma daidai ne dan ana sallar nafila an faɗi wani abu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai duk masallaci ya karaɗe a bayyane ana salati ga annabi? Na'am? A'a, ba haka ba. Ai ba ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya aka ce ba, ba mun yi karatun ba an karanta a nan, kuma dukkan ku ba wanda ya ja ya ce karatun ba haka yake ba. To tunda salatin annabi addu'a ne ba a ɓoye ake yi ba, to haka za ka yi a ɓoye abinka. Yanzu filin na liman ne shi kaɗai ke bayyana abin da ya bayyana, ku kuma sai a yi a ɓoye. Allah ya sa mun fa'idantu. Sai na uku ya ce malam, me hukuncin karanta wa mamaci ƙur'ani? Tambihi, na tambayi wani sai ya ce min sadaqatu jariya, ilimi, yaro na gari da zai ma addu'a. Sai ya ce addu'a hiyal ibada, don haka karatun alƙur'ani ibada ne. Sai na ce to sallah ma ibada ne, to ya kenan mala? Abinda kenan kun yi muƙabala da kai da ban sani ba kai da shi waye mala? Ban sani ba ko kai da shi waye mala? Amma dai a mahanga ta ahlus sunna ka fi shi gaskiya. Mahanga ta ahlus sunna ka fi shi gaskiya.
Ka je ka karanta littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Nawa? Littafin wa? Sheikh Usman Dan Fodiyo. A ciki har ya kawo yana daga cikin biɗa karanta wa mamaci Alƙur'ani dan ya rasu, a zo a karanta Yasin, a karanta kaza, a karanta kaza. Har ya kawo daga cikin abin da aka samo daga magabata, akan tada mutum in ana karatun Ƙur'ani dan ya mutu, sai a ce to ka ji abin da mutanen ka suke karantawa. Idan aka zo aya azaba a ce to ka ji, ashe ka san da wannan amma ka take, sai a ƙara mai azaba. In aka zo rama abin da bai yi aikin ba, sai a ce to ka ji wannan aikin ba kai ba, ka ji suna karanta ma, ya zama hujja a kanka. Dama alƙur'anu hujjatun laka aw alaika. Za a samu ƙarin bayani cikakke a cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Kuma inda alkhairi ne da sahabbai sun sauƙi Ƙur'ani a gawan manzan Allah, wanda a ranan ma ba iya rufe ta ba, amma in suka zo sai dai su yi addu'a. Kaji wanda ya zo sauke Ƙur'ani a gawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine mai alƙur'anin ba gaba ɗaya? To gaskiya biɗa ne. Ka yi addu'a mana. Karatun alƙur'anin nan fa akwai tabbat ya da Abi Lahabi a ciki, ko ba haka ba? Akwai fazuku falan nazidakum illa azaba. Ma Allah ramma ko Yasin aka ɗauko cikin Yasin ba fahum fahum muqumahuna, kai da ji baka san azaba bace ba a galalan ƙuƙumi. Ba dai Yasin aka fi karantawa mamaci ba ga 'yan bidiya. To in ka zo ka karanta mai ƙuƙumin kake so a sa mai, bala'in kake so a haɗa shi da shi. Ko baka jin larabci, ka yi masa addu'a kama da yaranka, ko da baka jin larabci. Yawwa, amma wannan jaye-jayen bidi'an gaskiya ba daidai ba ne. Wajibi ne in kuna so ku zama 'yan sunna na gaske a kiyaye irin waɗannan abubuwan. Duk yadda kake jin kamar sun burge ka, kana jin cewa kamar in baka yi ba ka yi masa asara, wallahi wannan ba daidai ba ne. Wai yanzu mata, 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 ku ji tsoron Allah mata. Da yawa wasu bidiyoyin ta windan ku suke dawowa. Har gidan malami na sani an rasu, aka zo aka rarraba Alƙur'ani jizi jizi. Wai aka zo da wani tawili, wallahi matan nan suna ta hayaniya, suna ta surutu, to da su wannan sai aka ga gara a raba masu Qur'ani. A raba masu Qur'ani su zama mai muƙoma huna a galala zuƙo azabi. Duk su karanta mai wannan. Me kenan aka yi? Haba da Allah. Ai da aikin kishiya gara shiru. Ila an gaya masu wannan za su fi ganewa karatun. Da aikin kishiya gara shiru. Ko ba haka ba? Gara yi shiru. Da ai biɗa gara yi shiru. In ma ba iya shirin a zo a yi wa'azi, manzo Allah yana wa'azi in an yi mutuwa ko bai yi? Ha a makabarta. A samu wani mai ya zo ya yi wa'azi. In ma wata ce za ta yi wa'azin, a yi wa'azi a ce Allah ya ce, annabi ya ce, jama'a ku kaza, jama'a kaza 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 kaza. Dogon hadisin nan na yadda ake ɗaukar ran mumini da kafiri. Mutuwa aka yi, manzo Allah ya karanta shi a makabarta, ya zo ya ga ba mutane karatu. To a yi wannan mana. Saboda haka gaskiya wancan da ya kafi shi gaskiya, wani tawili, to ai ibada, to ai karatun Qur'ani, to ai sallah, to ai wannan tawili ne. Tawili baya haifa ɗa mai ido. A kyala komai abu abin da yake sunna, law kana khairan la sabaquna ilai. Kila kuma shi malamin naka ya zauna Misra, ta inda in an yi mutuwa har nemo masu tangimi ake yi. Ya zo ya zauna yana ringadawa iya rangajin shi da salallan kan murya shi da kaza, iya kuɗin da zai tara. Yana yi kowa kila malam ya gano, yana yi ana zuwa ana zuba kuɗi, yana zuwa ana zuba kuɗi. To kila ya gano wannan, saboda haka sai a zo a yi ta wannan atama ɗin. Allah ya sawwaka. To kuma ba cewa ne tangimin ne ba kyau ba, kuma sai a kula. Amma dai an yi mutuwa a zo a yi wannan shine muke magana. Amma shi tangimi asalinsa in ba a wuce gona da iri ba karatu ne na manzan Allah. Babban hujjarsa Ummu na Aisha ta ce manzan Allah yakan karanta sura har tafi wadda ta fi ta tsawo. To kaga in ba wannan yangan a karatu ba za a yi haka ba. Sai manzan Allah ya karanta Fatiha sai tafi sabbi hisma rabbikal a'la tsawo. Ka ko ga sabbi ai ta fi ta tsawo ko? Amma sai tafi ta tsawo. To manzan Allah yakan yi haka. Sai wannan ya ce assalamu alaikum, fatan an sha ruwa lafiya. Malam, ina son karatuttukanka, da wane suna ne kake amfani? Ina so in yi downloading na karatuttuka. Ni dai sunana Nasiru Abdurrahman.
Idan Darul Fikir ne, ina jin a haka suke sa karatuttukan da na baya da kuma waɗannan da suke sawa. Ko ni wanda yakan sa a Darul Fikir na san na bana ban sani ba ko ya gama sawa ko kuwa. Sannan idan a Facebook ne kuma, a duk live ɗin da ake sawa banda na JIBWIS Adamawa, to akan yi sharing a zauren Imam Nasir Funtuwa, zauren Imam Nasir Funtuwa. Haka kuma haka yake a Telegram, shi ma zauren Imam Nasir Funtuwa. Haka a WhatsApp shi ma haka yake, zauren Imam Nasir Funtuwa. Insha Allahu ta'ala. Allah ya mana gamdakatar. Sannan ga tambaya ta kuma kamar haka. Malam, ya halatta a cikin sujada mutum ya yi addu'a da yare? To wane yaren ne Allah bai ji? E, in dai yarenka ka san Allah na ji, to zance mafi inganci za ka iya yi. Amma dai in malikiya tsantsa kake bi, makaruhi ne. Da haka in ka iya da larabcin gara ka daure ka yi, saboda ka kauce wa makaruhin. Amma in baka iya ba, ba komai gaskiya za ka iya yi. Abin da kake roƙo ka faɗi, ita wannan buƙatar da kake roƙo ka faɗe ta. Amma dai kamar yadda ka sani, tun da sallah ce, in ka ɗan iya larabcin to ka ɗan yi tataɓurza zai fi. Sai kuma wani ya yi wata tambaya ta musamman da ya ce, uridu ziyadata bayani fadlil basdi fil jismi. Wai yana son da Allah a ƙara mai bayanin, ƙarin bayani game da falalar Allah ya baka tafkeken jiki. Karatun da muka yi a jiya ko? Kun san mun tashi a daidai karatun, to shi kila ɗan tsurut ne, yana so ya ji wayya akai. Wani lungu da saƙo za a ce wani kamfacece yana da wata daraja a kan shi. Wataƙila shi yasa yake ɗan buƙatar ƙarin bayani. To ni ƙarin bayanin da zan maka dan kan mu ci lokaci da yawa, zan maka ƙarin bayani ne na farko dai game da cewa babu wani annabi guntu, babu wani annabi ɗan tsurut. Ko akwai? Babu. Za ka ji ana magana duk annabi in ana siffarsa za ka ji ribe atan sai a ce ila ɗuli a ƙarabu. Girman manzan Allah ya yake? Manzan Allah tsaka-tsaki ne amma ya fi kusa da dogaye. Kai aka ce duk inda wasu masu tsawo suka tsaya da manzan Allah sai ka ga manzan Allah ai ba su kai tsawon shi ba. Ashe ko manzan Allah yana da girma kenan, yana da girman jiki. Kai daɗin daɗawa ma, bari in kawo maku wata kissa wadda za mu kulle da ita insha Allah mu ci gaba da tafsiri. Wato har gasa ake yi. Arna suke turo wa musulmi gasa, kuna da ƙaton mutum irin wannan. In kun isa a daular musulunci ku kawo mana ƙaton mutum irin wannan. Saboda haka in na gama wannan kissan, kawai ƙoƙarin da zaka in kai ɗan tsurun ne kama wannan sai ka samu wata kamfaceciya ka auro. Daga nan sai ku haihi wasu ‘ya'ya'yan samuda samuda samudawa haka, ɗan ada ada haka. Ko ba haka ba? Amma kuma in ka auro irin ta sai kai ta dauriya. Wallahi duk inda ka ga hankali zai tashi ka ce a'a ya haƙuri. Yau ka yi wa'azi, kakka kuskura ka taɓa yi mata faɗa, kullum ka tsaya a nasiha. Magana faɗa babu. Daga cikin irin yadda haka ta faru, wata rana sarkin Rum sai ya aiko wa Mu'awiya, Mu'awiya ne khalifa a lokacin, ya aiko masa takarda, ya ce Mu'awiya, mu a wajenmu sarakuna sukan yi wani aike na wasa da ba a zuwa ga sarakuna. Sukan aiko wa sarakuna abubuwan ban mamaki da suke da shi, sai su yi gasa da juna a ga wa ya fi wannan abin. Ya ce to, idan ka yadda ni ma zan aiko maka abin da baka da irin shi, za mu yi gasa da kai. Mu'awiya ya ce ba matsala, aiko. Sarkin Rum sai ya aiko mashi wasu irin mutane guda biyu masu ban mamaki. Bari ka ji yadda suke. Ɗayan ɗawilun, jasimun, mufuridun, wato dogo ne shantalele, ɓarkeke, narkeke, kamfacece, jibgege. Haka yake. Ko akwai wata kalma wadda za ta fi iso maku da abin ku gane shi? Ina gaban faɗi ɓulele ba ko?
Ya ake ce ma wannan na Iliya ɗan mai ƙarhin nan wanda suka haɗu da shi a Iliya ɗan mai ƙarhi da muna firamare da ake gaya mana? Wargaji ko? Eh? Wargaji. Shi ɗayan haka yake. Na biyun kuma, shi kuma wani irin Iliya ɗan mai ƙarfi ne. Shi ne sarkin ƙarfin. Wani mutum ne kamar naman daji. Shi kai ka ce ma a daji ma in sun haɗu da namun daji sai dai cinye su. Shi ɗan bala'i ne, ko dariya bai iya ba. In ka kalle shi kawai sai la haula. Ka yi gamo kawai. Da ka gan shi kawai ka yi gamo. Na biyun kenan. Sai ya aiko mai su, sai ya ce, yanzu kakaf ɗin daular ka ta musulunci da sojojinka da kowa, kana da kamar waɗannan mutanen biyu a wajen girma da ƙarfi? Mu'awiya sai ya yi shawara da babban wazirinsa Amru ɗan Asim. Ya ce, ya kake gani za mu ci wannan gasar a musulunci? Mu'awiya sai ya ce, to, shi dai wancan ɓarkeken, narkeken can, to ni ina da shi, ina ma da wanda ya fi shi. Waye? Ya ce Ƙaisu binu Sa'ad bin Ubada. Ƙaisu binu Sa'ad bin Ubada. Ya ce, to shi kuma wancan sarkin ƙarfin, to na ji ina ta contemplating game da lamarinsa. Amma dai akwai mutum biyu, sai dai matsalan mutum biyun kowane ya maka nisa. Na ɗayan akwai Muhammadu bin Hanafiya. Kun san Muhammadu bin Hanafiya? Ɗa ne ga Sayyidina Ali. Ɗan uwan Hassan da Husaini ne. Ɗan bala'i ne shi. Ana magana shi in aka je yaƙi, to magana ce ta in kana nesa kana ƙirga waɗanda ya kashe. In Allah ya so da wuya bai kashe mutum 100 ba, duk yaƙi. Mutum 100. Saboda haka shi da za a haɗa runduna mai mutum 100, to a haɗa shi da su shi kaɗai. Ana cewa irin mutum ɗin nan ne mai ƙashi ɗaya. Eh? Ka ce me? A dama ya yi gado wajen babansa Sayyidina Ali. Saboda irin yadda Allah ya yi shi, Sayyidina Ali duk in za a yaƙi yawanci yana sa shi gaba. Har aka samu masu neman haɗa su faɗa. Suka ce, wai kai, me ya samu babanka ne yake tura ka wuraren da halaka a yaƙi, inda turnuƙu duk wanda ya shiga da wuya ya fito sai ya tura ka? Amma ‘yan uwanka Hassan da Husaini bai tura su can. Ka san ‘yan Shi'a sun fara sunsuna tun a lokacin. Yayi dariya, ya ce, kai ko me ya same ka? Ya ce wa mai magana, me ya same ka idan an kawo ma idanunka bugu kake sa hannu kana tarewa? Ya ce, a to ya zan yi, ba zan tare ba? Sai ya ce, yawwa, to ni ne hannun daman Sayyidina Ali. Hassan da Husaini su ne idanun shi. Saboda haka in aka zo bugun idanunka kake tarewa da hannunka, shi yasa ni ma yake tare masu masifa da ni. Ya ce, amma kai hannun daman baka san shi ne kake tara bugu in an kawo ma ido? Saboda haka ni ma babana na so na. Ba ya kwaɓe bakin 'yan iska ba? Kuma shi Sayyidina Ali yana tura shi ne saboda ya cancanta. Ya da ƙarfi, yana da capability da capacity. Yana iyawa. To abin da ya sa Amru ya ce ma Mu'awiya yana nesa da kai, saboda a lokacin Muhammad bin al-Hanafiya, ana ce mai bin al-Hanafiya jinginawa ga mahaifiyarsa, saboda shi ba Fatima ta haife shi ba. To abin da ya sa ake ce masa Ibn al-Hanafiya saboda wannan mahaifiyar tasa. Abin da ya sa kuma Amru ya ce wa Mu'awiya nesa yake da kai, saboda a lokacin Allah ya jarabce shi da wani kuskure irin wanda wasu suke yi a yanzu. Ka san da yawa duk in siyasa ta zo su ‘yan ba ruwanmu ne. Akwai sanan ko babu? To shi ma ɗan ba ruwanmu ne. Shi duk in maganar siyasa, rikicin wani shugaba ya mutu wani zai hau, da aka zo kan Mu'awiya, Mu'awiya zai hau, kawai sai ya ce shikenan ni ba ruwana, ni ba zan zaɓi kowa ba, amma a gama yadda ta kaya.
Duk wanda ya fi ƙarfin wani ya gama da shi kwata-kwata, to zan goya mai ba. To a lokacin ana ta rikici, shi ya ja danga ya yi daji dan kai ya zaɓi kowane shugaba. Mutane sun bi shi, jama'a sun taru a wajen sama. To shi yasa ya ce yana nesa da kai. Shi kuma Abdullahi bin Zubair, to da shi ma ake faɗa, shi ne abokin faɗan Mu'awiya. Shi bin Hanafiya ba faɗan yake ba, shi ne cewa ya ba ruwan shi, shi ba zai yi kowane shugaba ba sai wanda ya gama da wani. Ka gama, in ka gama da ɗan uwanka aka gama komai, to ba yadda zai yi, tunda manzo Allah ya ce dole ka bi shugaba, to zai bi. Shi fiqihun shi kenan shi kuma. Allah ya sa mu dace. Kamar wani da kuke da shi ɗan ƙungiyar ba ƙungiya. Kun gane ai ko? Shi ɗan ƙungiyar ba ƙungiya ne. Shi duk bai yarda da ƙungiya a addini ba, wai ƙungiyanci masifa ne, ƙungiya ka ce ka yi ƙungiya ta addini wai bid'a ne. Kuma abin takaici kuma shi yana da ƙungiya. Shi ya assasa ma, har yana da foundation mai sunan shi. Foundation ba ƙungiya ba ne? To kaga 'yan ƙungiyar ba ƙungiya kenan. To kaga kai ma sanda ka zo ka ce ni ba zan zaɓi kowa ba, yanzu ka yi fatin mai zaman kanshi. Ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. To Mu'awiya sai ya ce wa Amr bin al-As, ya ce a'a, Muhammadu bin al-Hanafiya ba nesa yake da mu ba. Amr ya ce kana tsammanin zai yadda bisa darajarsa da martabarsa da ƙarfinsa ya zo ya shiga gasa da wani arne mutane na gani, kuma bayan bai bi ka ba a mulkinka? Ku ji wata magana mai tsada. Mu'awiya ya ce innahu yaf'alu dhalika wa aktharu min dhalika idza wajada fihi izzul islam. Ya ce wallahi zai yi haka, zai yi abin da ma ya fi haka idan har ya gane in an yi haka musulunci zai samu ɗaukaka. Tun da gasa aka taro da musulunci, muna nan fa akan karatunmu, gasa ce ta aga wake da Iliya ɗan mai ƙarfi, wake da wargaji a musulunci. Ya ce zai yi gasar in dai ya gane in an yi musulunci zai nasara. Balle ba ya tuna manza Allah ya taɓa shigen irinta. Ba wani ɓuɓɓuke ke ya zo wajen manza Allah ya ce in manza Allah ya kada shi zai musulunta ba. Idan ba mu da mai iya tararsa a musulunci ya za a yi? Shi yasa Shehu Ɗan Fodiyo da ya zo yana magana alƙali, irin haiba da ta dace da alƙali da manyan malamai, ya ce dole ne alƙalai da manyan malamai su riƙa sa kaya masu cika jiki. Har ya kawo baitin nan, wa haithu la qalil qada'i yaqudu wa fil biladi yustahabbu al masjidu. Alƙali in zai zauna ya alƙalanci ya riƙa zama inda ya dace da shi. In ya zauna ya cika gurin, ya cika kujera, ya zama wani kaɓar keke, ya zama in ka zo kana wani gani ya ce kai kai, kallamu nan, kallamu nan, kai attention, duba inda kake. Alƙali ya ɗan zazzare mai ido, ya kallai ya kallai, in ya duba alƙali sai ya duke kai. Amma malam ɗan tsirin da kai a ce kai ne alƙali? Ji wannan ɗan abin da Allah ji. Ba fa yaro ba ne wannan, da ganin shi ƙwage ne. Yanzu wannan ya zauna kujerar alƙalanci, ya ga ana nema a sakan mai mata. Wani ƙato ya ga yana nema ya sakan mai mata, ba sai ya haka ta babbar riga ba. Ko kuma ya ce ranka ya daɗe, da Allah abin da nake roƙo ina so mu haɗu da kai a bayan gari, daga ni sai kai. Kaga alƙali zai yadda? Ba zai yadda ba. Sai ka ji alƙali yana cewa gaskiya a ƙaro min security, saboda al'amarin nan sai a hankali, wasu suna mun gani gani. To ka daina alƙalancin duk da ba ka iyawa. Shi yasa Shehu Dan Fodiyo da yake siffantawa ya ce shi alƙali a wajen shi ya ce wa ɗulul kummi, ana so ya riƙa dogon hannun riga, maganar maɓalli ya haƙura, ya yi buɗe ɗan hannu haka, ya sa kufta, ya sa ƙatuwa, in ya sa babban riga ya sa alkyabba, ya sa amawali, ya sa duka ya kima. In ma shi bai da auki to ya haɗa da kaya duk su cika jikin. Ka je ka duba Ihya Sunna, Shehu Dan Fodiyo ya kawo wannan karatun.
Da ka yadda ai mai wani gani gani. To Mu'awiya sai ya aika wa Kaisu ɗan Sa'ad da kuma Muhammad ɗan Hanafiya, sai ya ƙulla mazauni ya ce a kawo waɗannan mutanen na Rumawa. Da aka zo, ana zuwa da aka zo ga mutanen Rumawa su biyu, ga kuma Kais shi ma. Kun san me Kais ya yi? Na? Kawai abin da ya zo, sai ya sanya kaya biyu a cikin jikinsa. Ya zo ana gani, kowa na gani, sai ya zare, sai ya cire wando na sama. Gashi daga jikin shi ya ciro. Yana cirowa sai ya ba wancan ɓarkeken na Rumawa, sai ya ce sa wannan. Kawai wandon shi ya bashi ya ce sa. Allah sa kun gane zancen. Ya sa wandon. Da ya sa wandon nan sai da ya kawo mai haƙirji. Zulumbu zulumbu tsuntsun Makka. Wando haƙirji. Mutane me za su yi in ba dariya ba? To yanzu wa ke da ɓarkeke kenan? An gama faɗa. Wando aka zare aka bashi ya sa wandon nan haƙirji. To ina wani girma? Babu. Shi kuma Muhammad bin al-Hanafiya, wanda shi kuma za a gwada da mai ƙarfin, shi wannan girman garai, amma bai kai ƙarfin ɗayan ba. Ɗayan kuma ƙarfi. Shikenan Muhammad bin al-Hanafiya sai ya ce to kai yanzu, kai a yadda za mu yi da kai abu ne mai sauƙi. Ko dai ka yi zaune, ni ina tsaye, mu gaisa, wani ya ja wani. In tada ta in fusgo ka daga ƙasa, ko kuma kai ka ja ni in durƙusa da tsiya. Duk wanda ya durƙusar da kai yana zaune, ai fi ka ƙarfi. Kai ma in ka tada mutum ka fusga shi, ai ka fi shi ƙarfi. Ba shi kenan ba? Kamar irin abin nan da ake yi haka, alarma, hannu haka mu yi haka. Za mu gwada. Abubuwa ne waɗanda na gwada ƙarfi. Kuma ka san wa za a fi ƙwara? Na? A'a, wa za a ƙwara idan ina zaune ya fi sauƙi in fusgo ka koko ya fi sauƙi ka fusge ni? Ya fi sauƙi in fusgo ka. Ko ba haka ba? Saboda ni ai da nauyi. Ina zaune ina da nauyi. To abin da ya fara bashi zaɓi kenan, ya ce ka zauna ni ina tsaye ka fusgo ni. Ya ce in kuma wannan bai maka ba, to ni in zauna kai kana tsaye in fusgo ka. Wannan mai ƙarfin sai ya zauna tunda ya fi ganin cin ta nan, sai ya ce na yadda kai miƙe tsaye in fusgo ka. Ai yana zaunan nan da Muhammadu bin Hanafiya ya riƙe hannun shi ya fusgi ɗan banza. Yadda ya ji kamar ƙirjin shi zai a ɗauke, ya yi ihu ya miƙe. Wai bayan ya miƙe sai ce to na ji yanzu a canza, a canza. Sai aka canza. Muhammadu bin Hanafiya ya ce ba komai. Bin Hanafiya ya zauna shi kuma ya miƙe. Bin Hanafiya da ya kama hannun shi ya fusgai, haba kamar ya damɓari ƙasa. An ci gasa ko ba a ci ba? Musulunci ya ci gasa. Da Allah akwai ranar wannan ko ba ranar abin? Eh? Kowa da ranar shi. An ɗaura kuturu ya yi me? Ko ba ku san karin magana ba? Eh? Cewa ake an wai kowa da ranar shi, an ɗaura kuturu ya saɓule. Ina? Eh, aka sa duk sai ya saɓule. To ai da ba ya zuba. Kawai ya saɓule. Eh, to kaga kowa da ranar shi. Eh, yanzu idan an zo gidanku akwai wanda ya yi kowa girma. Idan an zo ɗinkin sallah ana ƙwarar shi. To idan aka zo gasa, ai kaga ba shi kuma nan shi zai ƙware ku. In aka zo gasa ai shi zai ƙwara ko? Yawwa, idan an zo ɗinkin sallah ana ƙwarar shi. Allah ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar. Allah ran yau tambayoyin nan sun ci mana lokaci da. Da haka yau tafsirin Allah da Express za a yi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Sai aka yi.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قد جاءتكم بينة من ربكم.
Na'am.
هذه ناقة الله لكم آية.
Na'am.
فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
To bayan Allah ta'ala ya ba mu labarin Adawa, wanda a ƙarshen ƙissar kalmar da ta zo ta cewa Allah ya ƙara masu jiki, sun zama masu kamfata kamfatan jiki, don an ce yaro a cikinsu shine mai tsawon zira'i 60. Wannan yaro ne, kai kuma zira'i 6 ne tsawonka dukanka, ba haka ba mutane sosai wa'annan. Ya guri zira'i 6. Allah ya mu dace. Ya guri kaji? Ko ɓoyewa za ka yi nan baya? Tare da na juyo ne sai in gan kaɗan abu kaɗan. Kuma gashi ya buɗe ƙwauri, ana ganin yawa sai a gansu ‘yan firin ‘yan sirara. Kamar yadda aka hango na Abdullahi ɗan Mas'ud, ka san shi ba ɗan ƙarami ne, har dariya sahabbai suke mai. Kuma wata ran ya hau ice zai katso wa manzon Allah asuwaki, sai aka hango ƙaurin ɗan matsal, sai aka yi ta mai dariya. Kyata, ka san kyata? In aka ce mutum kyata, ba wada ba ne shi, amma kyalla ne shi, ma'ana cin da yake ba a gani. Ɗan mutsili da shi haka. To sai sahabbai suka kama mai dariya, sai manzo Allah ya ce kai ƙwaurin ɗan Mas'ud kuke ma dariya? Na rantse da wanda raina ke wajen shi, ƙwaurin ɗan Mas'ud ya fi dutsen Uhud nauyi a saman mizani. Saboda haka kai in Allah ya maka gata, in aka tashi za a yi ma awan lada, sai Allah ya ce ku ɗauke shi ku ɗora saman aikin lada, a ɗauke shi a ɗora. To duk wanda aka yi ma haka zai sha da ikon Allah. To su suna da wannan girman. To sai Allah ya kawo su ma Samudawa, wanda su ma suna da girma. Ƙabila ce sananna waɗanda suka zauna garin Hijir da abin da ke yankinta na yankin Larabawa da tsibirin Larabawa, ƙasar Saudiyya da sauransu, duk nan suka zauna. Hakkufansu yanzu haka yana cikin ƙasar Saudiyya. To sai Allah ta'ala ya ce ya aika masu ɗan uwansu Samud. Wa ila Samuda akhahum Saliha. Samudawa Allah ya ce mun aika masu ɗan uwansu Salihu. Salihu ɗin nan annabi ne wanda yake kiransu zuwa ga imani, yana hana su shirka, yana masu ƙyace kar su kuskura su haɗa Allah da wani wajen bauta. Kamar dai aikin sauran annabawa, wanda aikin su kenan dukkan annabawa babban aikin su na farko shine me? Shine kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Wannan aiki kenan na annabawa, ba su da aiki kamar sa, ba su da wani aiki in ba wannan ba. Shi yasa su ma Samudawa, wanda Samudu sun samu sunansu ne daga ƙillatul ma'i, ƙarancin ruwa, ba su da ruwa sosai. Daga athamad, in aka ce thamad da sa'un ana nihin alma'ul qalil, mutanen da ruwansu kaɗan ne, kaɗan suke da ruwa. Shi yasa wurin zamansu ba su da ruwa sosai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masu Annabi Salih ya yi masu wa'azi. Shi Annabi Salih ɗin nan ana cewa wato shi ma yana cikin sunayen shi Samud, kamar yadda kuma Samud ɗin su kansu wato an ce babban babansu Samud ne binu Asir binu Iram binu Sam binu Nuh, kamar yadda masana nasaba da masana tarihi suka tabbatar. Wata ƙabila ce wadda daga cikin Larabawa ne, an yi su su ma kafin zuwan Annabi Ibrahim a duniya aka yi su, bayan wucewa Adawa. Sun zo ne bayan Adawa. Gidaddajinsu sanannu ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya taɓa wucewa ta gidaddajinsu Lokacin da zai je yaƙin Tabuka a shekara ta 9 bayan hijira. Shekara ta 9 bayan hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta gidaddajin Samudawa inda aka halaka su. Hadisi ya inganta da haka, akwai hadisin Imamu Ahmad da sauran malamai da suka ruwaito hadisin. Idan mun kai inda ya kamata za mu ƙara bayani akan haka. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko masu annabin Allah Thamud, saƙon nashi za ka ji da saƙon shi da na'at, to ɗan juma ne da ɗan jimmai. Ya ƙaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Jama'a a bauta wa Allah, jama'a ba ku da Allah in ba Allah ba. Jama'a Allah ne kawai gatanku, Allah ne abin bautarku, Allah ne mahaliccinku, ba ku da komai, ba ku da gata sai Allah. Da haka ku bauta ma Allah. Wannan shine saƙon, kuma dukkan annabawa saƙonsu kenan, a bauta wa Allah, a kiyayi shirka. Allah ya faɗi mana haka a cikin suratul Anbiya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا
Na'am.
نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah Maɗaukaki ya ce kafin kai babu wani manzo da muka aiko a duniyan nan face wahayin da muke yi masa na farko shine ka gaya masu ba Allah sai ni, in ji Allah. Da haka ku ta bauta kawai. Wa za a bauta mawa? Allah nan shi kaɗai. Haka a cikin suratul Nahl, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Kowace al'umma mun aika mata manzo, manzon nan saƙon da yake zuwa da shi shine kai jama'a ku bauta ma Allah, jama'a ku nisanci ɗagutu. A bauta ma Allah, a kiyayi bauta wa abin da ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan saƙo da Samud ya zo masu da shi, shine dai irin wanda Ad ya zo da shi, shine dai irin wanda Annabi Nuhu ya zo da shi. Sai ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce ga ma hujja nan ta zo maku daga Ubangijinku, ga aya nan ta zo maku daga Ubangijinku ƙarara. Allah ta'ala ya aiko maku hujja wadda take tabbatar da cewa babu Allah sai shi, ya jingina ta zuwa gare shi. Domin bayyinatun min rabbikum, sai ya ce hadhihi naqatullah, ga ta nan taguwar Allah ce, taguwar Allah. Jingina tan da aka yi da Allah tashrif ne, kamar yadda ka san jingina ɗakin Allah ga Allah tashrif ne. Jingina Alƙur'ani da cewa kalamullah ɗaukaka ce ko ƙasƙanta? Na'am, ɗaukaka ce. Kai kanka a ce ma Abdullah ɗaukaka ce. Shi yasa manzo Allah yake ce masa Abdullah, wa annahu lamma qama Abdullah, ɗaukaka ce. A wani ba Allah yake cewa wa mimma zadani tihan wa sharafa wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Yace yana daga cikin abin da ke sa in ji boƙasari da fankama, in ji na isa, har in riƙa jin kamar zan iya taka tauraruwar surayya, saboda yadda nake ji na cika. Yace da na san ina ƙarƙashin ya ibadi, ibadullahi, da na san da an ce bayan Allah hadani, to wannan ke sa ina jin na isa. Saboda me? Saboda jingina ka ga Allah. To naqatullah da ya ce ɗaukaka ce ga wannan dabbar, ya jingina mata naqatullah saboda girmamawa da darajatawa da nuna wata abu ce keɓantacciya. Lakum aya, ga ta nan aya ce gare ku, da aka fazaruha ta'kul fi ardillah, ku shafa mata lafiya ta ci abin da ta ga dama a ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu, a hirɗinku ku shafe ta da mugun abu. Fa ya'khudhukum azabun alim, in kuka shafi wannan taguwar da mugun abu, azaba mai raɗaɗi za ta damƙe ku, za ta kama ku. Saboda me? Kayan Allah ce, jarabawa ce. Ku kalle ta a matsayin cewa Allah ya turo ta, kar ku kalle ta a matsayin ai dabba ce. Da yawa inda suke kasa cin jarabawa, sai a kalli mutum a matsayin shi mutum, ba a kallonsa a matsayin bawan Allah.
Abinda Allah ya aiko na aya sai a kalle shi a matsayin yau da Allah, haba da Allah, yau wannan wani abu ne, yau ne ba mu saba gani ba. A'a, ka tuna aya ce Allah ya aiko, kuma ƙa'ida shine wa ma nursilu bil ayati
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Ba ma aiko aya sai dan mu tsorata mutane, in ji Allah. Sai dan mu tsorata mutane. Ku tambayi waɗanda aka yi karatun asuba da su shekaran jiya. Wani karatu ne ba mu ji ba akan wannan ka'idar? Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ce duk inda muka aiko aya, tsoro za mu ba mutane dan su shiga taitayinsu, dan su gyara, dan su dawo daidai, dan su yi abin da ya kamata, abin da Allah ta'ala ke so. Shi yasa su ma taguwar aya ce, Allah ya aiko ta dan ya jarabce su. Shi yasa da Allah ya aiko ta sai ya sanya ƙa'ida, ba abinci kaɗai ba, har ruwa da suke wuya. A suratul Qamar sai Allah ya ce wa nabbi'uhum.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم.
Na'am.
كل شرب محتضر.
Allah ta'ala ya ce ka ba su labari cewa ruwan garin, rijiyar da suke da ita, wadda kowa da ita ya dogara wajen ɗiban ruwa, to wannan ruwan yanzu rabi da rabi su da wannan dabban, rabi da rabi za su amfana da ita. Ƙismatun bainahu. Saboda haka in yau ta sha, to ba mai sha yau, ita kaɗai za ta sha, da in sun sha ba zai ishe ta ba. Kaga aya ce. In ba aya ba, dabba ɗaya ta shanya ruwan rijiya? To amma su kuma sai su sha nonanta. Kullu shirbin muhtadar. Saboda haka kowa a bashi ya je ya halarci shansa, kada wani ya faɗa ma wani a wajen shan wani. Kuma kwanakin sanannu ne, ga nata ga nasu, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Isra, a suratu ina ne, Shu'ara'i: hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu.
هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Annabi Salihu ya ce kun ga wannan taguwar, kun ga wannan da alhakin da kuka rena, to ku sani ita ke da sha rana guda, ku ke da sha ranar ku sananna. Kar ku taɓa mata ranarta, ita ma ba za ta taɓa taku ba. Da haka kar ku taɓa mata ranarta. Shi yasa yana daga cikin taɓa mata ranarta ta masuha bisu illa ta masuha bisu wa ya'khudhukum azabun alim. Na'am.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Kar ku kuskura ku safe ta da cuta, fa ya'khudhukum azabun alim, wancan kuma shi fa ya'khudhukum azabu yawmin azim. Kar azaba ta wani ne mai girma ta zo ta shafe ku. Kar ku taɓa mata kayanta, ku batta da kayanta, wannan shine nata. Idan kuma kun ƙi, za ku ja wa kanku bala'i da masifa, za ku ja wa kanku tsanani. Kuma kun sa abin da ya sa taguwar ta zama masa aya? Na'am, saboda su suka roƙi a ba su ayar, su suka ce a kawo masu wannan ayar, kuma su suka zayyana yadda suke son taguwar, kuma suka faɗi a ina suke so ta fito. Wajen wani dutse ne suka ce a fiddo masu da dabba taguwa a wannan dutsen, kuma an fito da ita ta fito da ciki, kaji, kuma in ta fito da ciki ta haifi cikin, kuma haka aka yi. Shi yasa da aka fiddo taguwan akwai da yawa waɗanda suka musulunta, akwai ogansu ma an ce ya musulunta, wasu kuma suka ƙi musulunta. Don taguwar ta fito kuma tare da ɗan cikin nata, kuma ta haife shi a gabansu. Sannan kuma ya zama ranar shan ruwanta za ta je ta shanye ruwan rijiyar, su kuma sai su sha nonanta, su tatsi nonon ya ishi kowa su sha. To kai da aka baka nono, ina ruwanka da ruwa? Da Allah nono bai fi ruwa ba? To amma da yake jarabawa, kuma su suka nemo jarabawan, kiyayi kanka da ka ce Allah ya jarabce ka. In ka ce Allah ya jarabce ka, malam, da wuya ka iya ɗauka, da wuya ka iya. Allah ta'ala kakka jarabce mu, musamman ma da abin da imanin mu baya iya ɗauka. Mu je Allah ramma.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم
Annabi Salih ya ci gaba da ce masu, jama'a, ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku kuka maye bayan wasu a ban ƙasa, kuna jin daɗi, kuna samun abin da kuke so. Kun maye bayan adawa ne fa, waɗanda adawan nan Allah ne ya halaka su, ya sanya ku makafinsu, wa bawwa'akum fil ard, ya zaunar da ku a ban ƙasa, ya ba ku dama, ya hore muku hanyoyin samun abubuwa waɗanda za ku kai zuwa ga abin da kuke so. Ya kai kamar ka samu abin da kake so, kamar ka ce ma Allah ya hiddo ma da dabba daga dutse kuma ya hiddo. Ba ka samu buƙatar ka ba? Allah ya hore maku ban ƙasa har kuka zama tattakhizuna min suhuliha qusura, har ya zama ku kuke yin benaye daga Jigawa ta ƙasa, tarin Jigawa, tsauninnika na ƙasa, sai ku zo ku yi gidaje a wurin, ku keta, ku tsaga, ku rarike, sai ku gidaje a wurin. Da yake Samudawa an yi su a ƙasar Saudiya, shi yasa a ƙasar Saudiya har yanzu haka babu ƙasar da ta kai su iya rarike dutse a yi hanya ta mota. Akwai dutse da waɗanda suka je Saudiya sun sani. A Makka ni na ga hanyar dutse ta 48. Rarikakken dutse da mota tirela take bi ciki ta wuce. Tirela. Shi yasa akwai wuraren da baka isa ka je ba, ni ban gane haka ba sai lokacin da na je da ɗaya daga cikin iyalina, wai tsoro take ji in an shiga hanyar dutse. In an shiga da taxi muna cikin mota sai ta ɗaya ido, wai hada rigima, wai dan rigima, wai dan Allah duk ɗan taxin da za mu shiga a ce mai kai ya bi hanyar dutse. Ya za a Makka ka ce ba za ka shiga hanyar dutse ba? Wani dutsen sai kai kilomita 10 a ciki kana tafiya. To sauran technology ɗin Samudawa ne Allah ya ba musu. Tanhituna min aljibali buyuta fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah gare ku da baiwa da arziki da ƙarfi da ya baku. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku kuskura ku riƙa yin ɓanna a ban ƙasa, kun zama maɓannata, ku zama kuna rusa ƙasa, kar ku yi haka. Na'am.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنين.
Irin dai mu'minun, irin dai masu ƙaryatawa ɗin nan, manyan gari, manyan gari, Allah ya sawaka, masu kuɗi, masu mulki, masu kaza, waɗanda su ne ba su faye jin wa'azi ba, su ma su ne nan, su ɗin ne dai. Qala al mala'u alladhina istakbaru, manya manya sarakan girman kai na mutanensa, jagorori, kawai sai suka ce lillazina stud'ifu, suka ce ma masu rauni, waɗanda masu raunin nan kusan duk muminai ne, suka ce ku yanzu nan liman amana minhum, suka ce ma waɗanda suka yi imani cikin talakawa masu rauni, a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, ku yanzu nan, ku yanzu ku tabbas ne, tabbas tabbas, lallai lallai kun yadda Salihu aiko shi akai daga Allah. Salihu, Salihu, ku yanzu nan kun yadda Allah ya aiko shi, kun yadda da gaske yake, ko kuma kuna ganin ƙarya yake? Masu raunin nan sai suka ce inna menene liman amana alamuna anna salihan mursalun min rabbi, qalu me inna bima ursila bihi mu'minun, suka ce ai mu mun yadda da abin da aka aiko shi da shi. To sai manya suka ce me?
قال الملأ
A qalan lazina.
الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Masu girman kan sai suka ce matalakawa, to shikenan, mu dai abin nan da kuka yadda da shi mu ba mu yadda da shi ba. To sai me? Dan ba ku yadda da shi ba. Mu ku talakawa kun yadda ko? To mu ba mu yadda ba, ba ruwanmu. Da haka sai suka yi aika aika, me suka yi? Fa aqarun naqa.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Fa aqarun naqata, sai suka soke taguwa. Ka san ma babban wani abin takaici, gasa aka yi wajen soke taguwan da Ƙuddaru da wani shi kuma mai wani sunan daban, Ƙuddaru shi ya ci gasar. Kuma dukkansu wai alkawarin wasu mata aka yi masu masu kyau.
An ce shi ƙuddarun wadda aka yi masa alkawarin, har sai da ta zo ta buɗe kanta, ta buɗe kaza, kawai sai ya maza ya je ya kashe wannan taguwar. Suka fanɗare, suka kangare ma al'amarin ubangijinsu. Wa qalu, suka ce, ya Salihu, kai Salihu, mun kashe taguwan, itina bi mata iduna, in ka isa ka zo mana da alkawarin da kake mana na azaba, in kunta minal mursalina, in kana cikin manzanni a kawo bala'in, bala'in ya zo.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Aiko sai ga wata irin girgiza ta kama su, sai ga wata tsawa ta kama su, aka yi masu tsawa cida. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai gashi sun wayi gari a cikin gidaddajin su duk sun gurfane, sun mutu sar'a, sun mutu ba su da rai. Kafin a kashe su sai da ya ce masu ku ji daɗi na kwana 3.